Masha Allah, masu sauraro, mun sake zagayowa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙo ko baƙuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri. Duk da dai kamar yadda na faɗa tun a baya baƙuwa ce, tunda mun karkare wancan labari na wancan bawan Allah, labarin da ya ja hankali matuƙa, kuma labari wanda yake nuni da gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Da fatan dai al'umma an ɗauki darasin da yake ciki, kuma za a yi ƙoƙari a dinga bibiyar irin waɗannan labarurruka domin dai ɗaukar darussuka da suke ciki. To yau ɗin ma dai muna tare da wata baiwar Allah ce wacce ta shigo ta ba da labarinta, kuma bisa al'adun shirin mukan fara wa yi wa labarin turke, ma'ana dai mu ji ina ne labarin ya samo asali, daga bisani sai mu shiga cikin labarin ka'in da na'in. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga ita wannan baiwar Allah mu fara jin me ya shigo da ita, ina ne labarin nata ya dosa ko in ce ya ƙunsa. Hajiya, barkanki da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah, mun shigo lafiya.
To labarinki ina ne ya samo asali?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Labari na wani ibtila'i ne da ya faru da mu. Labari ne wanda yake gaskiya azimin.
Labarin naki?
Eh, azimin ne.
To masauraro dai kun ji yadda wannan baiwar Allah ta ce labarin ta fa labari ne na maganar ibtila'i, Allah ya kare mu baki ɗaya. Za mu shiga cikin zauren namu na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah mu ji shin menene ibtila'in da ya faru, kuma me da menene suka faru suka haifar da ibtila'in. Kuma da fatan dai al'umma za a kasa a tsare a saurari wannan labari kamar yadda muka riga muka gabatar, domin dai a ƙarshe mukan taho zuwa gare ku ne domin ku ba mu wato irin abin da kuka fahimta game da kowane labari da mukan kawo muku shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Sunana Mu'az Musa Ibrahim, kuma ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri a karo na farko, labarin wannan baiwar Allah. To kamar yadda kika fara faɗa, kin ce labarin ki labari ne na maganar ibtila'i. Me ya faru ne har ya kasance ibtila'in ya faru?
To da farko dai ni an yi min aure ina da shekara 14, an ɗauko ni daga unguwarmu an kawo ni unguwar da mai gidan yake.
Shekara 14.
Eh, an yi min aure ina da 14. To muna nan muna nan, na zo na tarar da mace ɗaya, ni ce ta biyu.
Ke ce ta biyu a wannan gida.
Kuma muna zaune lafiya har kuma aka kawo wasu guda biyu muka zama mu huɗu. To muna zaune a cikin unguwar da muke, muna zaune lafiya. To ashe ba mu sani ba akwai wani maƙoci.
Haka.
Wanda shi mai gidan ya ɗauka maƙocin nan yana ganin shi malami ne, yana da almajiransa, kuma duk wanda ya wuce yana sha'awa za a ga almajiran nan fal ana ta karatu, ana ta karatu. Mutum inda ya wuce ko baƙo ne shi ya zo wuce zai yi sha'awar ina ma in kawo ɗana nan.
Wato makarantar a cike take?
Eh, a cike take, kuma alama kamar karatu ake. To ashe in tafiya ta yi nisa ba haka ba ne abin.
A lokacin duba da kin ce gidan akalla kun kai ku huɗu, matan wato duka matan shi wannan bawan Allah mijinku kenan.
Haka.
Babu, tunda yawanci a makotaka ta wato zan iya cewa Hausawa zaki ga idan aka ce ga wannan malami yana ba da karatu da sauransu, so wani lokacin zaki ga makota an tattara 'ya'ya na makota ɗin an kai masa shi ma su ma ya koyar da su. A gidan kuɗin a lokacin akwai yaranku da suke karatu a wannan makaranta?
A'a, babu yaranmu da suke karatu. Yana dai da almajiransa.
Lokacin ku gidan naku ba yara ne?
Da akwai yara, sakamakon mai gidan namu shi bai fara samun haihuwa da wuri ba, yaranmu ƙanana ne gaskiya. To muna nan zaune lafiya sai suka fara tsiro da wani abu.
Sai ya ɗebi almajiransa sai su je wani fili su yi harbe-harbe da Eh, da kibiya.
Harbe-harbe da me? Ba da bindiga ba.
Haka dai, Eh, ba da bindiga ba. Kuma su dinga ɗan razana mutane hakan an gan sai ana gudu, shi kuma da zimmar wa'azi yake yi. Wani lokaci.
To wa'azi da kibiya?
Eh, ai in kaman wa'azin, maganganun da yake faɗa a wa'azin ne suka ɗan bambanta da irin yadda ya dace a ji. To in an ɗan nemi a ɗan wannan ɗin shi, shi kuma sai su razana mutane.
Amma dai kafin mu shiga nan ɓangaren, Hajiya, a wannan unguwa akwai mutane sosai?
Na'am. Da akwai mutane sosai, a cike take gaba da baya, muna da maƙotanmu.
Wannan mutumi yana mu'amala da mutanen unguwar?
Eh to, yana dai cikin unguwa gaskiya kafin halinsa ya ɗan bayyana ana mu'amala, domin mai gidanmu duk shekara zai fitar da zakka. Idan ya fitar da zakkan nan, kafin ya ba kowa shi yake fara zuwa ya kai masa, kuma bayan kafin zakka ya nemi ihsani, ya nemi ɗinki, ya nemi abubuwa da haka.
Shi mai gidanku?
Eh, irin kaman
Ma'ana dai yana kyautata masa a matsayin shi na yana ganin almajiri ne.
a matsayin shi na almajiri ne, malami ne, kuma sannan yana kaman karantarwa haka. To kuma sannan da ila yau kaga ana so ka girmama maƙocinka, ka kyautata masa.
Haka. Shi maƙocinku ne, ma'ana ga gida ga gida?
Maƙocinmu ne, maƙocinmu ne. In ka fito daga gidan da muke, shi kuma katangar bayan gidansa tana kallo, ka taho kaɗan kuma shi ma ga ƙofar gidansa. Eh.
Maƙoci ne sosai.
Eh, maƙoci ne sosai.
To amma karatun da yake bayarwa karatun allo ne ko karatun littattafai?
Karatu a yanda shi yake gani kaman karatu ne na allo. To amma Eh, kuma wanda i wuce ma zai ga kaman allunan, kaman karatun ake yi.
A yadda shi mutumin yake gani. Amma akwai allunan?
Da akwai allunan, kaman karatun ake, to ashe baya za ta haihu.
Kamar daga baya watakila in aka shiga ciki sai a gano cewar ba fa wannan karatun da ake tunani ba ne.
Yawwa, eh, eh, to ashe ba haka lamarin yake ba.
Eh.
A taƙaice dai kafin wannan sai ya uzura wa 'yan unguwar, ya kama wannan ya masa abu, ya kama wannan haka.
Kamar me ya musu me?
Yawwa, in ya samu mutum sai ya duka, ya ce idan ka saka biro a jikinka kai Allah ya tsine maka, in ka riƙe kuɗi Allah ya tsine maka, in ka sa botir.
Subhanallah. Har kuɗi ma?
Eh, in ka mai kuɗi ba, ai shi baya shiri da mai kuɗi, kuma in an bashi yana karɓa.
In an bashi kuɗin zai karɓa.
Eh, wanda ya riƙe naira Allah ya tsine mishi, wanda ya sa biro, wanda ya kunna rediyo.
Biro kamar ɗan boko kenan?
Eh, wanda ya sa takalmi, wanda ya sa maɓalli a rigarsa da ire-iren wannan abubuwa.
To shi, shi ba riga yake yawo?
Yana sa da riga, yawanci abin da yake sa riga ce zileka haka da hula tashi kafiya naci, sai kuma silifa ɗan Madina.
To shi silifar baya zagin mai sa silifar?
Eh, sai irin dai takalma haka dai. To duk dai shi ya fi tsanar masu kuɗi.
Amma farko lokacin da ke watakila kika je unguwar, lokacin ya fara irin waɗannan abin koko lokacin kawai?
A'a, bai fara ba a lokacin, yana ta dai ana ta karatu kaman gaske kaman gaske. To har kuma Allah ya sa aka fara ganewa, ya dinga wannan tashin hankalin. Sai ya je ya samu guri haka, sai ya hau gini ya tara almajiran shi a ba nashi ba, ba kuma ba tambaya ba.
Ya sami filin mutane?
Eh, sai ya hau ginawa ya ƙara gidan shi, ɗan gidan shi bai fi ɗan taku kaɗan ba, amma sai ya ciyo nan, ya ciyo nan, ya ciyo nan. To shikenan, mu kuma a gaban gidan da muke akwai gada, irin babbar gadan nan wadda take wucewa da ruwa sosai. Sai ya zo duk ya gine ta gaba ɗaya.
Ya gina ruwan gadar, ya shigar da ita gidansa.
Eh, eh, ya gine gadar ya ƙara a cikin gidan shi, yake ta jawo almajirai, ashe shi wani tamin yake daban. To kuma
To ku a lokacin kun ɗauka watakila ci gaba ne ya zo masa.
a'a, ana ta kallon dai ikon Allah. To da yayi haka mutane ya takura wannan ya takura, in bulo ne kake gina, akwai wani maƙocinmu shi bulo yake yi, da daddare sai ya je ya sa a ta jido bulon. In eh, bulon mutumin idan yayi magana sai zagi sai duka, sai su tare shi ma da makamai.
Yana gini a gidansa. To shi a cikin tunda a baya kin ce kusan mai sa biro, mai kuɗi, mai sa maɓalli duka tsine musu yake.
Eh, Allah ya tsine masa.
A lokacin baya tsine ma ɓarawo kuma?
A'a, to kuma wannan da abin da ya faɗa ai kaga shi za mu ɗorar, ko ba haka ba? To wannan takura mutane da ya damu wannan ya damu wannan, sai mutane sai suka ce to yanzu bari mu yi shawara a je wata unguwa inda kamar ma'aikata masu ɗamara suke a kai ƙara. In an je an kai ƙaran nan, kana sauraron a zo a kira ka a kira shi a yi magana, to kawai sai kaga an share zancen nan.
An yi shiru.
Eh, matuƙar dai ba shi aka ƙwara ba, to zancen ba inda za shi. To an yi haka, an yi haka. Akwai wani maƙocinmu na kusa da mu ya kai irin wannan ƙarar wajen masu ɗamara har wajen su 19.
Maƙocin naku?
Eh, ba a aiwatar da komai ba.
Ma'ana irin ɗabi'unsa a wannan unguwa.
Eh, sakamakon ya takura wa mutane da irin wannan abubuwan. To wata shekara shi mai gidanmu zai yi tafiya. Sai aka ce to gashi kuma ga abin da mutumin yake ya rufe gadon nan, idan damuna ta zo ruwa har sama da katangar ɗakuna zai shiga. To kuma eh, ruwa sai ya cinye mu gaba ɗaya gidajenmu.
Saboda ya rufe ma ruwa hanya.
In dai muka ga damuna to ana fargaba. To mu gidan da muke ma wai mu ne ma masu ɗan dama dama, muna da bene. To in aka maka ruwan sama, duk maƙota fa, matan maƙota nan gurin mu za su shigo.
Haka.
Sai mu hau sama. To kuma sama shine ɗakin mai gidan. To nan ɗaki biyu ne da falo. Sai mazan unguwar su shiga ɗaya ɗakin, mu kuma matan.
Mazan unguwar ko mazan gidan naku?
Mazan unguwa dai.
Gidanku suke zuwa?
Eh, sai su shiga ɗaya ɗakin. Nan kuma mu ma da matan unguwa mu shiga ɗaya ɗakin, wasu har baranda. Saboda ruwa ya mamaye unguwar gaba ɗaya. Komai komai lilo yake.
Sanadiyar wannan tsare masa hanya da aka yi.
To ya rufe gada gaba ɗaya, ya gine ta. To ana wannan sai mai gidanmu ya ce to dama yana gina wani gida kusa da wannan wani babban maƙocinmu, shi ma kawu ne kuma aboki ne a gurin mai gidan. Kawai sai ya ce tunda ba a gama aikin nan ga wannan ya matsa, bari ya tashi mu koma can.
A bar ku bar wannan gida da kuke zaune.
Eh, ba tare da mun shirya ba sai muka tashi muka koma can, ba a gama aiki ba. Sai saboda wannan takurawar, kuma in ka kai ƙara ba wani abu za a yi masa.
Saboda kawai wancan takura da
Kawai sai ya ce to na rage maka ma, na ce maka lokacin da zai yi tafiya an kai ƙara. Kafin a zo a waiwaye su a ce ku zo a yi magana, shi kuma biza ta fito ya tafi.
Ya yi tafiya shi mai gidanku kenan.
Yau sai aka zo, eh, mai gidanmu, sai aka zo aka kwashe sauran mazajen unguwan nan sai aka rufe su. Allah dai Ubangiji ya sa kwanan su biyu.
Aka rufe su, ma'ana aka kama su?
Eh, aka rufe su, eh, a wajen.
Sanadiyar wannan ƙara da suka kai?
Eh, saboda dan ya je ya kai sai aka goyi da bayan shi. Shikenan sai aka rufe su. Kwanan su biyu Allah dai ya fito da su. Mu kuma mai gidanmu lokacin ya riga ya tafi.
Ya yi tafiya.
Eh, to irin wannan takura dai ta sa kawai muka tashi muka koma can, sai ya kulle gida. Sai mutane suka damu ya ba da haya, ya ba da haya, ce a'a, ai abin da ya tashe ni ma ba daɗi ba ne, yaushe kuma zan sa wani? Ina ganin abin da ya tashe ni kuma in sa wani, ya ce a'a. To sai akwai wata ma'aikaciyar asibiti, sai ta ce ita dai insha Allahu za ta zauna ita dai a bata, eh, a bata, aka bata.
A ba ta gidan haya.
To take ciki ita ma, to ita ma abin ya ritsa da ita. To mu muna can, ashe mun gudu ba mu tsira ba.
Can inda kuka koma.
Eh, sai wasu 'yan rigima ta tashi, yana da ɗa saurayi. To shi saurayin nan inda ya je suna irin sharholiya haka, sai rigima ta haɗa su da wasu.
Shi wane ne yake da ɗa saurayi? Shi wancan mai makarantar allo.
Shi wannan bawan Allah mai makaranta, eh. To sai ya je wajen sharholiyarsu, rigima ta kama, sai abu ya faru da yaron. Aiko sai ya ce to duk 'yan unguwan nan gaba ɗaya, mazan unguwan nan, dama yana jin haushin masu kuɗin nan, ɗaya bayan ɗaya sai ya gama da su.
Shi baban shi, malamin kenan.
Eh, eh, shi wannan malamin sai ya gama da su gaba ɗaya. To fa shine ake ta kawo masa gudunmawar mayaƙa, unguwan nan ta cika, ta cika, ta cika.
Mayaƙa kamar ya, tunda ba zamanin sahabbai muke ba?
Masu makamai, maza ne masu makamai.
Wasu daga wasu wurare suke kawo mashi?
Eh, to sai ya fara kora. Ya fara kora duk gidajen nan, in ya kawo hari mutane daga ganin ma irin yanayin da suke yi, to mutane sai aka fara zare jiki ana gudu. Tun kana gudu ka tsira har ta kai wanda ba su tafi ba ma in ya ritsa da ku to sai dai gidansa. Sannan suna da wata tasi, suna da eh, suna da hayas na haya da za ta je tasha.
Taksi haka na haya?
Sai ta tsaya, wanda ya sauka zai tafi inda zai ka zo gari, to kuma za ka hau mota ka tafi gida, to in ka hau wannan sai gidan shi, in ka shiga kuma ba fitowa ila yau kiyama.
Ma'ana kai ƙila idan a tasha ɗin za ka ga kamar an zo da hais a kan cewar, wato motar haya kenan, akan cewar wannan ƙila motar haya ce, amma kuma ana ɗauko ka gidansa za a kawo ka.
Eh, eh, to ai dama kai kuma nan ka ɗauka mota haya ce. To shikenan akwai wata baiwa Allah, ita ta zo daga Enugu.
Enugu kamar ba Bahaushiya ba ce kenan.
Eh, eh, da 'yan tagwayenta, sai ta sauka a tasha, ta shigo wannan mota. Ta shigo wannan mota sai gidan shi. To yaran dai, eh, yaran dai sun mula, ita muna tare da ita, in labari ya tafi za ka ji abin da yake faruwa, muna tare da ita.
Aka kawo ta gidansa. To. To yaran kika ce
‘Ya'yanta tagwaye ne maza guda biyu.
sun girma?
A'a, ai madaidaita ne haka.
Za su kai shekara nawa?
Kamar za su yi shida shida haka.
A lokacin.
Eh, to su ma sun mutu yaran.
Kashe su yayi ko kuwa?
Eh, dama ai.
To shi kisa yake?
A yanka ma, yanka sosai, yanka kuma launi launi.
Subhanallah.
Yanka launi launi. To ina gaya maka can inda muka koma ɗin nan kamar mun je mun ɗan sake. Wata rana, ranar Alhamis. Kawai sai muka ji unguwa shiru.
Ashe tun ranar Laraba mutane duk ana ta gudu, ana ta gudu. To dama mu sakamakon kulle muke, magana ta gaskiya mu sai mu daɗe wata da watanni ma ko sauran gidan ba mu zo ba.
Ku da kuke gida?
Mu ba ma fita gaskiya sai da
Wato irin wannan kulle da ake faɗa a baya ana yi.
Eh, ƙwarai da gaske, kamar dai area nan ɗin, kamar duk dai yawancin su kulle suke.
Su masu kuɗi ko in ce wato masu gidan.
Ariyar unguwar dai kamar dai Allah ya ɗan yassare musu, masu hali ne. To gaskiya ba sosai matan su suke fita ba. Idan ka ga mun fita unguwa, asibiti za mu, kuma mu ne ba mu da lafiya, domin ko goyo kake, sai dai in yaron ne ba shi da lafiya to za a kai shi asibiti. Eh, amma in kai ne baka da lafiya za ka, in ko ba kai ne ba to dan goyo sai ya karɓa, sai a je a kai yaro asibiti.
Kamar shi Goyo sai dai mai gidan ya karɓi yaron ya kai shi asibiti, ba ku ba.
Yana da direbobinsa, yana da hadimansa. To sai ki ce kaza da kaza ne ya same shi saboda tsabar kulle. Da haka sai mu daɗe ba mu zo soro ba. To Ba ma fita gaskiya.
Ba kwa fita? To kamar irin ku je gaishe da iyaye da sauransu fa, ko yan uwa, ko wani abu ya faru, suna ko sha'ani.
Ai shi na ce maka Sai kaman 10 na dare.
10n dare?
Eh, idan kaman dai za a fitan, to in an gama abin da ake yi, to shine in ya zo sai ya ce to a shirya aje, ko barka haihuwa ne, ko biki ne za mu je mu Allah sanya alkhairi ne, ko wani jajen rashin lafiya ne, zai bari aje. Amma kuma akwai motoci a gidan wanda in za ka je asibiti zai sa direba ya kai ka, bai damu ba, ba sai ya kai ka ba. Amma idan unguwa ce tamu ba asibiti ba, unguwa ce personal haka, to bai yadda direba ya kai ba, gudun kar ka dinga cewa dan biya da ni nan, dan biya da ni nan.
Sai dai shi ya kai ka da kansa.
Sai dai shi in ya je yana tsaye yana ƙofar gida, a gaggaisa a gaggaisa a fito, zaka ji mahon kana shiga 'yan mintuna zai danna wan, a fita a shiga nan, a fita a shiga nan har mu gama. Da haka wasu ma sai da safe za a ce su wance sun zo jiya. To da haka shi yasa ni ban taɓa zuwa unguwar da aka ɗauko ni da rana ba tun da nake, wallahi ban taɓa zuwa ba.
Tun da kike?
Eh, saboda area nan duk kulle ake, ba ma fita gaskiya.
Kuma ku a wannan lokaci ba ruwanku, kuna biyayya ta aure?
Muna yi, to ai komai da akwai, magana ta gaskiya tsakani da Allah ya Eh, ya riƙe amanan mu ƙwarai da gaske, komai da akwai, komai kuma yana yi.
A gidan?
Kusan ma duk mazan unguwar haka ne.
Gaba ɗaya.
Eh, kamar irin riko ne na dattijantaka zan ce ko dattaku haka. Eh, sun riƙe amana.
Masha Allah.
Magana ta gaskiya.
To kika ce a wannan lokaci gari ya yi tsit, ko kuma gashi a lokacin kinga kinga ba shi mai gidan naku, don haka mai kawo muku labari wataƙila ba dole ne ku samu ba.
Eh. Yawwa. sai aka ce eh, ba mu sani ba. To ranar Alhamis, ranar ne ai suka kulle unguwar.
Gaba ɗaya.
Kaga muka waye Juma'a unguwa ba fita. To shi mai gidan rabon ya fita sai ya ce mana kai.
Shi wani mai gidan?
Shi mai gidan namu.
Ya dawo a lokacin ne?
Eh, ya dawo.
Ya yi wancan tafiya ya dawo?
Eh, a'a, ai shi ba wani gari ya je ba, ma'ana yana fita wajen kasuwancinsa tunda ɗan kasuwa ne.
Eh, ai da kin ce akwai lokacin da mai gidan naku ya yi tafiya.
Oh, wannan ai tun a wancan ne kafin ma mu taso.
Daga wancan gidan kenan.
Eh, to ai yanzu mun dawo wannan gidan wanda ba a gama ba.
Da shi kuka dawo.
Haka nan muka dawo dan dole.
Tare da shi kuka dawo wannan gida.
Eh, to bayan mun dawo ai na ce maka mun ma zauna ma mun saki jikinmu, kamar mun dawo kamar mun tsira, mun tserace mai. To a kwana a tashi kuma sai kawai muka wayi gari wani lokaci lokaci ɗaya unguwa ana ta gudu.
To.
Duk an tafi. Ranar Alhamis ɗin nan gari tsit ba fita, muka samu labari, shi ma yake faɗa ai gashi.
Shi mai gidan yake faɗa.
Eh, to shi kuma ya dawo da daddare ranar Alhamis zai shigo da motarsa. Su kuma sun tara ƙasa ashe a ƙofar gidan da muke, sun soka wani tsinke da tuta haka, alamar ba shiga ba fita.
A wannan ƙofar gidan naku?
Eh, sai ya taho, waye wannan? Sai ya ce wane ne. To ina za ka? Ce gidana. To ai yau ba shiga. Ai wane, ma'ana shugaban nasu ya riga ya ana yaƙi a gari, ya ci gari kuma ya hana cewa ba fita ba shiga.
Ma'ana su suna nuna ma ya karɓi ma
Yanzu wannan Eh, ya karɓi garin, ya ma ci garin su a yanda suke ɗauka. Saboda haka ba wani mai motsi sai da izininsa. Da haka ba za ka shigo ba, in kana son ranka da lafiya ka koma, in kuma ba ka son ranka ka shigo.
Suka ce masa.
Eh, sai ya rubas ya ce to a ya ni da gidana da iyalina zan shigo? To amma sai ya koma ya ja ya ja ya ja baya da mota. Akwai wani abokin shi, shi ma duk a nan unguwar muke tare, yana gina gida, zai tashi daga wani unguwar ya koma wata. To sai ije ya faka mota sai ya shiga, sai yake ta mamaki, ce bayan Allah kunji kunji kunji, na zo zan shiga gida kaza kaza. Sai wani ma ya ce isu isu alhazan, ai ni ma kaza kaza, ai ni ma au kai da baka sani bai ce ni ban sani ba, ai ni ban ma iya ƙara sa a can ba. Ya ce a'a, ni har na kusa da gida ma suka ce gashi gashi na dawo. To amma dai bari mu gani zuwa ƙarfe kaza.
Kuma a lokacin babu waya balantana ya kira ku.
Akwai landline.
To a gidanku.
Landline ɗin kuma to ai tana shagonsa na kasuwanci.
Wanda yake kiran ku daga kasuwa.
Eh, mu akwai ta a gida, shi kuma a kasuwa akwai. Kaga yanzu ai ba a kasuwa yake ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ya riga ya baro kasuwa.
Yawwa. To sannan kuma ai sun tsintsinke.
Wannan wayar.
Eh, sun tsintsinke abubuwa, sun fara ɓanna
Na unguwar taku duk sun tsintsinke.
sun fara ɓanna a lokacin. Kaga munanan makaman ma da suke tare da su tukuna. To shine sai suka ce to Alhaji, ai to mu zauna. Ai ma lokacin isha ya ayi isha. Suka ce to suka yi jam'in sallah. Sai suka ga ya miƙe yana duba agogo.
Shi mai gidanku.
Eh, ina za ka? Sai ce tafiya zan yi. Ai irin yadda suka ɗauko wannan abun, mu saurara zuwa safiya tukuna.
Su sauran maƙotan suke gaya masa.
Kar ka tafi, ya ce ai ni iyalina amana ce Allah ya bani, iyayensu suka bani. Ba zai yi wani tashin hankali ya taso kuma ni in tsiratar da kaina su in basu, ban san halin da suke ciki ba.
Haka.
Kuma irin yadda na ga yanayi a ƙofar gidana, gaskiya hankalina ba zai iya kwanciya ba. Tafiya suka yi suka yi da shi, sai ya ɗau mukullin mota sai ya fito ya taho. Da ya taho ya zo ya ga ba yanda za a yi, duk su ne da makamai.
Wataƙila sun ƙaru ma fiye da yadda ya zo da farko.
Yawa ne da su, ba za ka iya ganin iyakarsu ba. Sai ya koma je can wani fili, akwai wata baiwa Allah attajira a unguwar, to kusa da wajen gidanta da wani kududdufi wanda yanzu an gine shi ma an yi abubuwa. Sai ya faka mota a nan, sai ya taho da kafa, ya dinga bi lunguna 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 lunguna. To a gidan namu akwai wata doguwar katanga kuma ya dasa zogale guda biyu. Sai ya samu ya hawo ta nan.
Ya hauro ta katanga.
Eh, sai ya hau bishiyar zogalen nan sai ya duro. To mu kuma nan mun yi tsuru tsuru muna ta saurare, har yanzu bai shigo ba, har yanzu duk hankalinmu a tashe.
Kuma amma ku a wannan lokaci ko irin ku leƙo waje ma ba kwa yi, ba ku leƙo ba.
Ina ma ai da nisa ma hanyar ƙofar gidan, ai gidan yana da zurfi. Ka san a gida irin ginin da sai ka samu soro shida bakwai. Ka gani? To mu dai gini ne ma irin na zamani mai ventilation ɗin nan, amma gaskiya da nisa kafin ka samu.
Kafin ku zo ma.
Kafin ka samo inda muke a tsakar gida. Da haka sai ya zagaya ta wajen zogalen nan sai ya duro. Sai yara suka tinka cewa la ga babansu, ga babansu, eh, yana musu haka su yi shiru su yi shiru. Sai ya shigo. Yaya kuke, ya kaza ya kaza? To sai magana raɗa.
Sai dai a yi raɗa.
Eh, saboda suna soran gida kuma ba dama ka zubar da ruwa, in suka ga ruwa a rariya gidan da mutum, ko su buga ka buɗe su tafi da kai, ko kuma idan baka buɗe ba su sa wuta.
To, ma'ana a wannan lokaci har cikin soron gidanku sun shigo?
Ai a cikin soron gidan suke. To tunda ya shigo ta bayan nan.
Kin ga ba su san ya shigo ba.
Yawwa, ba su sani ba. To shikenan fa sai wani malami yana da almajiransa, maƙocinmu ne.
Ba wancan wanda kusan ya tada zaune tsaye ba.
Wannan A'a, ba shi ba, ba mai tada zaune tsayen ba. To shi kuma sai ya hauro, da yake maƙocinmu ne ta can ɗaya gefen. Sai ya roƙi mai gidan ya ce dan Allah ne ka taimaka min, ka gani gidana ba wani ƙarfi gare shi ba, gashi sun tsananta abubuwa, suna harbe-harbe da doke-doken gida, su fasa gida, ka taimaka min, ƙyaure na duka ɗaya ma za su mai, in shigo gidanka da almajirai na. Sai ce ba matsala, ku shigo. Suka haura, ran almajiran za su kai wajen su 20 da shi malamin, sai suka shigo nan. To kuma dama mu gidan da muke gini babba ne kuma part biyu ne. Mun dan zauna a part ɗaya, duk dai ba a gama ba haka, wancan da ba a buɗe shi ba sai ya ba su nan. A ciki akwai, muna da wani firji haka da tsoho haka da ake tara biredi, tunda kullum kuma san komai zai kullum zai kawo biredin nan, akwai katan katan ɗin madara, to ita zai fasa ya ɗauka, ya ɗau biredin nan ya je ya babba almajiran nan, ya babba su, ya babba su.
Wato da suka shigo wannan gida naku ya ci gaba da kula da su ma shi mai gidan.
In sun ga hayaƙi, gida da mutane, in sun ga ruwa a rariya, gida da mutane. To sai cikin sink a cikin baho, ka san shine ruwa ba zai fita ba.
Sai ai wanka a ciki.
Ba zancen wanka ma, ina da muke ta cikin tashin hankali sai dai alwala. To ni a lokacin na aihu ban fi kwana 50 ba, jaririyar na sai dai koyaushe tana ƙirji na, ina rarrashin ta, in sallah zan yi in ba yan uwanta su riƙe ta, su kuma yan uwana duka suna da juna biyu su ukun nan, duk kowa ba wani lafiya ne da shi ba. To ranar Lahadi sai ya ce to ya ji garin nan tsit bayan mun yi sallah asuba, ya ce ina ganin ko sun kaɗa sun yi wani guri, ku zo mu fita in kakkai ku gidajenku, ni sai in dawo in kula da gida. Sai muka ce to. Har mun fito sai ce ku ɗan ɗaɗɗauko wani abu mana.
Kamar abinci ko kaya?
A'a, kayan sawa. Mu kawai mun fito haka, sai ce ku ɗan ɗauko. In ka ɗauko, musamman ma ni mai jego, na ɗauko ɗan kayan shimfiɗar yara da abubuwa, sai muka taho. Yana buɗe soran farko sai ya gan da makamai sun zauna.
Ba su da kyan gani. A wane, ashe dama kana cikin gida ba mu sani ba. Ai ba mu san kana nan ba, amma ka ba mu mamaki. Yanzu to ina za ka? Waɗannan su waye? Ya ce wannan iyalina ne. Wannan tsohon fa? Ya ce kawuna ne. To wannan yaran da suke kusa da shi fa? Ya ce ‘ya'yansa ne da jikokinsa. To ya aka aka same shi ana? Ya ce a'a, ya zo ganina ne a matsayin shi na kawuna da yaransa, ya zo ganina. Wannan kuma iyalina ne, wannan kuma ‘ya'yana ne. Su su koma ciki, kai ka zo mu je, sai an nemi izinin malam.